Yana cikin haɗari matuƙa saboda wato kamar yadda ya zo a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato yadda Allah tana cikin yardar iyaye.
Mm.
Idan ka faranta musu Allah zai fara, idan ka faranta musu za ka samu yardar Allah jalla wa'ala.
Na'am.
Saboda haka wato lallai wanda yake sanya ma iyayensa wato suna cikin ɓacin rai yana cikin mummunan haɗari.
Na'am.
Don wato mutum ba zai zamanto mai godiya ga Allah ba sai ya gode ma mutane.
Mm.
To cikin mutane wanda ya fi kowa cancantar ka gode masa su ne iyayenka.
Na'am.
Saboda haka duk wanda ya zamanto bai kyautata ma iyayensa bai butulce musu, to zai butulce ma Allah. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yashkurullaha man la yashkurun nas.
Subhanallah. Na'am.
Wanda baya gode ma mutane baya gode ma Allah.
Na'am.
To shi yasa wato sha'anin iyaye yake da nauyi, yake da girma a cikin sha'anin addini.
Mm.
Kuma kamar yadda muka sani yana daga cikin wato akbarul kaba'ir, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka tambaye shi akbarul kaba'ir ya ce ishrakun billah, aka ce sannan me?
Na'am. Na'am. Mm. Na'am. Mm.
Sannan ya ce uququl walidain, saba ma iyaye.
Na'am. Na'am.
Saboda haka kaga ya zo a daraja ta biyu bayan shirka.
Mm.
Don haka wanda sau da yawa za ka ga mutum baya samun taufiki a rayuwarsa. Da abin da ya ɗauka sai ka ga babu taufiki, babu dacewa, ba albarka.
Na'am. Mm. Na'am.
To yawanci irin wannan, to idan mutum ya ga irin wannan to ya binciki alaƙarsa da iyayensa.
Na'am. Mm.
Ya binciki alaƙarsa da iyayensa.
Mm. Na'am.
Saboda yana daga cikin abin da yake ɗebewar albarkar rayuwa, mutum ya zamanto wato yana mugusta ma iyayensa.
Mm. Mm. Na'am.